يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. A wannan maraice mai albarka, a munasaba ta taya ɗan uwa murnar samun ƙaruwa na aure, abinda nake so na gabatar, tunda an ce da ni walima ce, to taƙaitaccen abu zan yi. Ita walima an same ta ne lokacin da Annabi alaihi salatu wassalamu ya hijira, amma ana nufin ta aure domin Larabawa sun saba da ita dama. To lokacin da aka yi hijira, Annabi alaihi salatu wassalamu ya haɗa yan uwantaka tsakanin masu hijira da mutanen Madina, wato muhajiruna da ansaru. Sai na Abdurrahman ibn Aufin radiyallahu anhu ba Quraishi ne, balaraban Maka ne, ya hijira ya koma Madina. Sai Annabi alaihi ya haɗa shi yan uwantaka da mutumin Madina. Wannan mutumin Madina Ibn Rabi, shi Annabi alaihi ya haɗa shi yan uwantaka da shi. Shi Ibn Rabi yana da arziki, sai ce da Sina Abdurrahman ibn Aufin radiyallahu anhu zai raba dukiyarsa biyu ya ba shi rabi, sannan su je gidansa ya nuna masa matansa, ya zaɓi wacce yake so, shi kuma ya sake ta ta gama idda, Abdurrahman ibn Aufin ya aura. Shine tsantsar yan uwantaka da kuma taimakon musulunci don ya ci gaba. Kaga yayi nasa, to shi kuma mutum ne shi ma, maimakon ya dogara da wannan ya miƙe ita neman kaza, ita neman kaza, a'a, sai ce barakallahu laka fi ahlika wa malika, Allah ya maka albarka a iyalanka, ya maka albarka a dukiyarka. Dullani ala suq, ni nuna mun kasuwa. Sai nuna masa kasuwa, sai masa ai aure na yi. Ka yi aure? Ya ce. Sai ce to aulim walau bi shatin, ka yi walima ko da da akuya ɗaya ne. To shine ya yi. To ana yin walima domin a taya ango da amarya murna, a sa musu farin ciki a cikin zuciya. To wanda ya saka wannan farin ciki a cikin zuciyar tasu, shi kuma Allah zai faranta masa da gidan aljanna. Sannan ana yi musu nasiha wacce za su yi wa ginde da ita a zaman auren. Sannan ita walima tana da nata tsarin na cewa ba mai shiga walima sai wanda aka gayyata, ko kuma in ba a gayyace shi ba sai wanda suka shirya walimar sun ba shi izini, to sannan sai ya shiga. Don haka ni farko da kaina zan fara, ni aka gayyata, amma kuma na taho da mutane. To da in an yadda su zauna sai su zauna, idan ba da sai su fita waje su zauna, an gama na fitan haɗu da su. Don haka ake. Annabi alaihi salamu ya zo da mutum, shine ƙaruwar lahi. Sai ce ni kuka gayyata, izini wanda muka taho da su da sa su shigo, kuma sun shigo din. Allah ya sa albarka. To dangane da ita nasiha, ita zan gabatar ga su ma'auratan. Sannan na gabatar da nasihar kuma nima na shiga cikin wanda suka zo ta yi wannan Da cusa farin ciki, kuma Allah ya mana sakamako da gidan aljanna, Allah ya faranta mana. To shi aure shine abin da ya bambanta mutum da sauran halittu gaba ɗaya. Domin mutum da sauran dabbobi da tsuntsaye da ƙwari da masu jan ciki, dukkaninsu ta hanya ɗaya suke zuwa duniya, shine mace da namiji su haɗu. To mutum shi ma ta wannan yake zuwa, amma shi sai aka tsame shi saboda shine shugaban halitta take doron ƙasa gaba ɗaya. Sai aka ce tasa hanyar wannan ce, amma an mata ƙari cewa aure za a yi wanda yake akwai shari'a a ciki, akwai haƙoƙi namiji akan macen, akwai haƙoƙin macen akan mijin. Wannan ya bambanta wannan. Sannan nasaba sai ta shiga, sannan sarakuta sai ta shiga. To da ka baure ya bambanta mutum da sauran dabbobi da sauran halittu, domin su babu sarakuta, babu nasaba, sannan kuma babu haƙoƙi da aka ɗora wa namijin akan macen, ba kuma abin da aka ɗora wa macen namijin a kanta. Amma na mutane akwai wannan. Saboda haka abu na farko da ya kamata ango da amarya su lura da shi shine su lura da cewa su mutane ne. Shi mutum, Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kawo shi duniya ne domin ya bauta masa, ba don Allah yana da buƙatar bautar ba. To a nan Ubangiji yana cewa zakir fa inna zikira tanfa'ul mu'minina, ka tunatar, tunatarwa tana amfanar mumini. Ta ina take amfanar mumini? Za ta gina shi ta hanya uku. Za ta gina hankalinsa, za ta gina ruhinsa, kuma za ta gina ganga jikinsa. Shine zakir, ruhinsa, hankalinsa, ganga jikinsa. To idan ta gina ruhinsa da hankalinsa da ganga jikinsa, to me ake so yi? Shine ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. To sannan bautar ake so ai kuma. Saboda haka aure ba lasisi ba ne na miƙe ƙafa, kamar yadda mutanen yanzu suka ɗauka. Duk macen da ta yi aure, da ita da mijin sun samu lasisi, duk abin da Allah bai yarda ba sai a ce ai mijinta ne su je su. Hanya ce ta samun yardar Allah. Hankalin a saita shi, ruhin a saita shi, ganga jikin buƙatar ta biya, amma kuma Allah za a bi. Saboda haka da shi da ita akan dokokin Ubangiji za su zauna. Dan tana matarsa ba zai sa ta ta dinga sa tufafi na tsiraici ba, ta shiga cikin mutane a ce mijinta ne yake so. Annabi alaihi zai doka ya hana wata irin kwalliya ba, a ce ita tunda mijinta ne yake so bari ta yi, kamar irin su ɗorin gashi ɗin nan, da mijinta za ta wa. Da ita da mijin nata da duniya gaba ɗaya dai an yi tsararo. In annabi alaihi ya hana abu, balle da kalmar la'ana ma ya hana. Sannan gurare na haɗuwar maza da mata, in yana da aure sai tafi da matarsa, wai a ce mijinta ne, ba shi da wannan ikon. An yi aure ne don abu Allah Subhanahu wa ta'ala, a sami yardar Allah, don ta tallafe shi wajen bin Allah, ya tallafe ta wajen bin Allah Subhanahu wa ta'ala, a same ta mumina mai ƙaunar Allah, mai tsoron Allah, shi ma a same shi mumini mai ƙaunar Allah, mai tsoron Allah. Saboda kaɗan da za su haifa zai taso da ƙaunar Allah da tsoron Allah. Saboda ka alheri sai dinga faɗi, hasken da Annabi alaihi salam ya zo da shi sai ci gaba da faɗaɗa. Saboda haka ina jan hankalin ma'aurata a kan su kula da wannan, amma ba masharholiya da masha'a ba. Mutum ya ce zai dinga ado da matarsa, ya shiga da ita mota, ya saka ta a gaban mota yana kwalliya da ita, ba ya aure saboda wannan ba. Sannan ko bai aure mace don ya burge mutane ba. Duk wanda zai aure yana aure ne don kansa, ba don wa'insu su ce ta yi ba. In ya zama zai aure mace don wasu yaba masa, to ba mai hankali ba ne shi. Ko da kuwa zai saka riga turmi 30, Ba mai hankali ba ne, ko zai naɗa rawani turmi 30 ba shi da hankali. Ibn Manfalu yana ce la uhibbu illa al-fatata allati uhibbuha ana lallati yuhibbuha an-nasu li. Ba na san mace sai waje nake santa da kaina, ba wadda mutane suka so mun ba, wai su burge su ce ta yi, ba ruwan mutum da wannan. Shi ya ganta ta dace da shi, za ta taimake shi wajen wan Allah, shi kenan. Amma ya shiga mota da ita yana kwalliya, a zo a shiga jirgin sama da ita a yi kwalliya, in an zo taro a tafi da ita, za a je event center a tafi da ita, a je a yi wannan aure bai ba da wannan ƙofar ba, ba don haka ake aure ba. Ko shi ne mijinta ba zai yi irin wa'annan abubuwan ba. To da magabatanmu sun yadda in suka ba mutum ya, to zai taimake ta ne wajen bin Allah, ba lasisi ya samu na abin da ya ga dama ba. Akwai ‘yar uwa, wata rana aka aurar da ita, sai kakar da ta haifi mahaifin ta je gidan, sai ta tarar ba sana. Mutan gida suka ce sun tafi unguwa. Ta dawo. Aka kwana biyu ta sake koma gidan, sai ta tarar ba sa nan, sun tafi unguwa. Ta dawo. Na uku ta je, ba sa nan, sun tafi unguwa. Sai ta ce a'a, kai ku gaya min yaran nan ina suke zuwa. Sai ji ai ɓoye maki aka ai siniman suke tafiya, wai tunda matarsa ce. Sai ce ku bani tabarma in zauna. Ta sama ta ce ko za su kai asuba sai sun dawo. Yana zuwa ta ce rubuta takarda ka bata sa ta gaban tafi da ita gida. Lafiyayye ya muka baka mumina musulma, in ka ɓata ta tafi ƙarfinka, horo mana ita za ka yi, ka cuce mu. To yanzu iyayen yanzu ba ruwansu da wannan, wai mijinta ne. Mijinta ba zai saba dokar Allah a ƙyale shi ba, ko ta ba ta miƙe kafa saba wa Allah ba. Mijinta ne zai ɗauke ta ya kai ta Sabon Gari wajen Inyamur ɗan daudu, ta buɗe kanta waye mata kitso, wai shine mijinta. Ta miƙa hannunta, ɗan daudu kafiri yi mata ƙunshi. Ta miƙa ƙafarta, ɗan daudu kafiri yi mata ƙunshi. Sannan a kirawo garɗa keken namiji wata biya da farcenta na hannu, wai namiji dinga yanke mata farce, mijinta ne yadda. Kaga wuta za shi ai, domin ku da yusi ne, ba shi da kishi, kuma bai san ƙimarta ba. Wanda ya san ƙimar matarsa, ai yanda zai kafa kafa da ita ya fi yadda mata suke kafa kafa da gwal, ya fi yadda ake kafa kafa da ɗanyen ƙwai, ma ba irin wannan ba. Wata rana mun je Saudiya, akwai wani ɗan nan Kano, ɗalibi na ne, yana sai da kayayyaki na bulawus da sauran kayayyaki na kanti a Jidda. Sai wani Balarabe ya zo da shi da mai ɗakinsa, suka shigo kantin za su sai rigar mama. Sai ya tambaye ta, shi mai sayarwa wannan ɗan ɗalibin na, sai ce lamba nawa? Sai Balaraban ya rufe bakinsa, ce kan ƙara jin wannan. In ta gaya maka lambar, ai ka riga ka santa, ba ruwanka da wannan. Sai ce nawa ne dozin ɗin? Aka kawo masa dozin ɗin, isiya ya biya, suka karɓa, suka fita da kantin. Ta zara ta lambar, ya tattara sauran guda 11 zuba a shara, suka tafi. To haka ake wa mace, tana da kima kenan. Mana ya bata ta hau babur, ya wuce ta hau ɗan ade sahu ita kaɗai, wani ya zo ya shiga an sa ta tsakiya, wai mijinta ne. Wani ma sokon shi zai ce a saka masa ita a tsakiya, wai kar ta sha wahala, wai a tafi a kai ta wani guri. To naka wannan halin da muka samu kanmu a ciki, mun sauka daga kan ƙa'ida da abin da Allah yake son mu, ya kamata mu komo kan hanya. Sannan yara yaranmu nan da suke aure a cikin irin wannan unguwannin namu, ba sa son su dinga zama cikin unguwa ta iyaye da kakanni, waje suke so su fita su zama 'yan bariki. In sun fita, sukarin nan da zai sha shayi ba zai so da kansa ba, yana gida a zaune kamar namijin arne, mata ce za ta fito ta so masa sukari a gurin ɗan tebur, za ta so masa ganyen shayi, ita za ta so magi, ita za ta ta siyo nama, ita za ta zo ta yi cefane, ita za ta kai markaɗe, shi yana zaune. Kamar yadda muka da gwarawa suna yi a hanyoyin ƙauyuka can kudu, in ka tafi ka da namiji suna ƙwado, matan suna gona, su suke ta komai. To ma nan yanzu matasanmu sun fara komowa haka, ba abin da suke hassalawa. Sannan matan nasu in sun fita, su kusa su tattari su koma wani gidan.
Ko su koma unguwa ƙofar gida su saka murhu, a nan za a je su dinga ɗebo kayan abincin mazajen nasu su ci, a nan za a dinga haɗa kwata gwangwama sannan a tafi. In ya ba da kuɗi ba za su yi amfani da shi ba, sai a dafa shinkafa a zuba mata yaji, shi yasa ƙwarsa ta yi yawa. Ko ina ka taɓa ƙwarsa ce, to yaji kurin ake ci. To kaga wannan, ina jin hankalin ango, kakkai da kai wannan. Ke amarya, kake da ke tafi akan wannan. Wannan gwadaban ba zai bulle ba, shi annabi zo da shi ba alayhi salam. Tashi tsaye a yi mace hidima, a ɗau nauyinta, a biya mata buƙatunta, a share mata hawaye, a kwantar mata da hankali, shine aikin namiji. Kuma da shi ake samun daraja wurin Allah subhanahu wata'ala. Duk kuɗin da ka ɗauka a duniya ka kashe, ba wanda Allah yake ba da lada kamar wanda ka ci da iyalinka. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da ya tafiya da iyalinsa daga Madiyana zai je Misra alaihi salatu wassalam, suka yi ɓatan kai, aka yi hadiri, bai ruwa sosai bai wuce ba da sanyi cikin duhun daji, duhun dare a dawa, suna zaune ga sanyi, sai ya hango haske, sai ce da iyalin, in kusu inni anastu nara, ku zauna na hango wuta, zan je in samo mana garoshi in zo in hura mana mu ji ɗumi, ko kuma Allah isa da tadda wani a gurin ya san hanya ya gaya mana ɗauke ki mu tafi. Me ya tafi hidima zai wa iyalinsa, amma yana zuwa nudiya ya Musa inni ana Allah, sai ji kira ce Allah ne yake magana da kai, fa kala ana alaika, to ba takalmanka. Suka yi duk abin da za su yi, aka ba shi risala ya dawo. Malaman tafsiri suka ce ishara Allah yake wa mutane. Annabi Musa alaihi salam ba a sallah yake ba, ba zikiri yake ba, ya tafi wa mai ɗakin sai hidima, Allah ya masa wannan alfarmar. A lokacin aka ba shi dama, kuma shi ma yawa annabi Haruna mujaza, ya zama annabi mursali. To ana gaya wa duk namiji ya ƙoƙari ya tsaya tsayin daka wa matarsa hidima. Annabi alaihi tun daga Haibara yake saba da kayan na na Safiya a kafaɗa har zuwa Madina. Da za ta haura kumi ma tsuguna ta taka cinyarsa mai albarka, saboda gajeriya ce, ta haura kumin ta zauna, ya ɗau kayanta ya saba a kafaɗa, aka tashi raƙumin aka taho da ita Madina. Wannan ita ce hanya ta annabi alaihi ta mata hidima, ta taimaka musu, share musu hawaye, a kwantar musu da hankali. Annabi alaihi salamu ya taɓa zuwa ta da Nana Aisha radiyallahu anha, ranta na ɓace, bai ce mata me ya same ki ba, sai mata hikima, sai ce a ni ko ina so mu gwada tsakanin mace namiji waye ko na gudu. Ya ce shi a gwada. Tsakar gida aka yi tsere, sai ta tsere wa annabi alaihi salam, lokacin ba ta yi jiki ba, sai munna tana dariya, maza sun fi mata gudu, sai ya zara jikinsa ya fita, damar su yake raba ta da wannan ba ta da an ce mata komai ba. To shine wata rana ko sai da aka yi tafiya an yi sansani an sauka, sai ce a gwada, da gwada sai ya tsere mata, za ta ɓata rai, ya ce hazihi bi tilka, ɗaya da ɗaya, shikenan. Sannan ta haƙura radiyallahu anha. To yana wannan alaihi salam, akwai mai ɗakinsa da take cewa, ɗaya daga cikin su take cewa da shi, yaya ƙaunata a zuciyarka? Sai ce kamar yadda sarƙa take rikicewa, ba ga ba ta warware ba, haka ƙaunar take. Lokaci lokaci yana cikin iyali sai wata ta ce yaya sarƙa? Sai ce tana nan kamar yadda take. Sannan ya sa musu suna wanda zai dinga ambatansu da shi suna jin daɗi. To haka mai gida ya kamata yi. Sannan lokacin da zai tafi hajjin bankwana alayhi salam, ana cikin tafiya sai na Safiya radiyallahu ta kama kuka da hawaye shar shar, ta durƙusa da raƙuminta. Aka ce ya Rasulullahi, Safiya ta durƙusa da raƙuminta fa. Sai ya dawo ya durƙusar da nasa, izo me ya same ki? Ya dinga rarrashinta yana goge mata hawaye, sai da tabbatar ta daina kuka, shashekan ma ta daina. Sai na ce to haura raƙumin. Aka tashi, sannan ya ce ayarin wajen mutum 100,000, sai ce ko a tashi a tafi. Haka ake musu saboda da ƙashin haƙarƙari aka halicce su, na saman ya fi kantarewa. Kaga ana nufin a lallaɓa su, a kyautata musu.
To haka ake yi. Kuma a kissa zan sake ba mu ta Mansa Musa, sarkin Mali, wanda ya tafi aikin haji, mutumin kirki, ya tafi da mutane da kuɗi mai yawa da bajinta, ya tafi da mai ɗakinsa. Sai da aka shiga Sahara, wannan uwa uwa Sahara, sai mai ɗakin nasa cikin dare ta ce ba abin da take so banda ta yi wanka a ruwa, kuma wanka ma ninkaya iyo za ta yi tekurme a Sahara inda makwarwar ruwa ɗaya ta bi zinare. Ya kirawo babban yaransa ko sarkin dogaransa Farwa, ya ce tun da nake mulki ban taɓa samun abin da ya gajiyar da ni ba ban da yau. Ce menene? Ya ce mai ɗaki na ta ce wannan Sahara a wannan daren so take ta yi wanka a cikin swimming pool kududdufi ta kurme. Sai ce albarka wanda za ka je ka ziyarta Allah ba zai tozarta ka ba, shine Annabi alaihi salam. Nan da nan ya kirawo bayi ya shata musu guri da'ira, ya ce ku yi ta haƙa. Suka share, suka washe ƙasa, suka yi haƙa, aka yi rami mai zurfi. Sai ya ce a je a samo wani abu budu, aka samo shi, aka yanyanko, aka zuba shi a ramin. Shi kuma aka kunna masa wuta, narkewa ke kamar kendir sai ruwa. Aka zuba masa, aka ƙona, sai ya juye zama ruwa. Ya kirawo bayi guda 300, kowa da sarka, ya ce ku juye a ciki. Aka juye, kanka ce ku diddifi ya tashi. Aka sa yanki aka kare gurin, aka ce ita gimbiya ta fito tare da bayinta, suka rakota, aka kare, ta shiga ta yi wankanta ta gama. Haka ake wa mace, a kwanta mata da hankali, ba a zazzage ta ba, a ci mutuncinta, a bata ta zama kawo mahaukaciya mahaukaciya, saboda da kanta take wahalhalun kanta, ta ɗan nauyinta, ta ɗan iyalinta. To haka ake. Daga cikin hulafa na musulmi a Andalus, shi ma akwai sarkin da ya auri wata balarabe ya ƙauye mai kiwon shanu. Ta saba sai da nono, ta saba kiwo. Rannan tana cikin daula, tana cikin katafariyan ni'ima, gurin zama na alfarma, tufafi na alfarma, shimfiɗa ta alfarma, abinci na alfarma, duk inda za ta je alfarma. Sai ta kama kuka. Ya zo menene? Ta ce babu abin da zai hana ni kukan nan, hankali na ya kwanta sai da nono. Shi ko shine khalifa na nahiyar gaba ɗaya, sai da nono shi kaɗai zai hana ni wani. Bai zage ta ba. Shi nan da nan aka duba wata farfajiya a gidan sarki, aka yi rumfuna kamar na ƙauyen, aka yi musu sosai, aka jera, aka samo koren nono da tarde da kata, aka ɗauko fayafaye duk aka rufe, aka zuba nonon, aka sa kujeru, aka ce ga na matar sarki ta zauna a nan, nan duk wazirai dama da hagu su zo su zauna, bayi da sauran jama'a matan su zo sayan nono, ga kasuwa an buɗe cikin gidan sarki. Aka zo ana ta turmutsu mutsu, kowa gurin ta zai zo sai da nata, ce ke baki sayar ba, kawo in sayar miki. Ta karɓa ta sayar mata, kawo. Sai da ta gama cinikin nonon kaf, wannan kanwar sai ta kwanta, ta ce shikenan zana gama, ta koma. Ana nan ranar sai ta ce masa, mu al'ada muna zuwa bakin gulbi mu ɗebo laka, mu dinga kwaɓa ta, mu dinga kwaɓa ta da ƙafa, mu kwaɓa ta ta zo mana har gwiwa, haka muke jin daɗi. Sai na yi wannan. Nan ma sai aka je aka kawo ƙasar da lakar, aka haɗa ta da turare, ta zo ta yi ta yi ta gaji, ta gama, sannan ta koma gida. To haka ake wa mace, a lallaɓa ta, a taimake ta, sai ka zama khairukum khairukum li ahlihi, mafificin ku shine mafifici wajen iyalinsa. Ba mutum ya zama la'imi, in ya sallama ko kuma ma ya sallama zai shiga gida sai dai da ki kyaure ko kuma ya gyaran murya, gidan ka ji kamar an ko da manzon mutuwa a tsit, ba mai iya magana. In zai bar wani abun na gidan ma ya ɗauka ya jefar, wai bata isa a bata a hannu, wai ga maza. Kaga ba daidai ba ne wannan, shine ba a san haka. Ɗabi'a ta annaba da manzanni alaihi salatu wasalam ita ya kamata mu ɗauka wajen girmama ya mace. Ma akramahunna illa karimun wa ma ahanahunna illa la'imun. Ba mai girma ma su sai mutumin kirki, ba mai wulaƙanta su sai mutumin kawai. To me musu wannan. Sannan ita kuma amarya ta sani Miji yana da haƙƙi biyu a kanta, wannan dole ne. Duk sauran abin da za ta yi kyautatawa ce, amma wannan wajibi ne a kanta. Abu na ɗaya, ta yadda mai gidanta ne buƙatarsa ta aure, kada ta hana shi. In ta hana shi, duk mala'ikan da Allah ya halitta sai ya tsine mata, kuma sai Allah ya fushi da ita. Wannan zamanin namu ya zo mata suna shawarwari, har a rubuta yarinya an ta aure a ce kar ta saurari mai gidanta a wata sai lokaci kaza. To wannan kuskure ne. Inda a wurin ɗaurin aure aka yi wannan, da auren ma baɗili ne, babu shi. Ana ɗaura aure cewa buƙatar auren sai lokaci kaza, banda lokaci kaza, wannan auren ba shi. In ka ga ba a yi wannan ba, to sai ɗayan uku: ko tana al'ada ko biki, to wannan Allah ya hana. Ko kuma tana cikin masallaci tana itikafi, ya mata izini ta shiga tana yi, to wannan Allah ya hana. Ko kuma ta yi harama da haji ko umra, amma banda guri uku ba ta da iko, ko a kan raƙumi take sai ta ba shi dama. Ko tanderu ne da ita tana gasa gurasa, in ta sauraye shi gurasa za ta bushe sai ta ƙone, sai dai gurasa ta ƙone, in kwataki za a samu matsala, sai ta gamu da la'anta. Mata su san wannan. Namiji ba shi da wannan ƙa'ida, ita aka hana. Sannan mata su san, don matar da take da juna biyu in ta zo mutuwa, ta zo haihuwa ta mutu akan gwiwa, ta yi shahada. Wannan Annabi alaihi ya bar shi ne a buɗe, amma shahada tana gurin Allah. Mu a zahiri za mu ga sai shahada, amma a gurin Allah ba kowace ce take shahadar ba. Wadda duk mai gidan ya kiranta shimfiɗa, in ta ja ta yi gaddama daga baya ta haƙura, to ko ta samu juna biyu ta mutu akan gwiwa ba ta shahada ba. Kuma wannan Allah ne kaɗai isa ne banda ba kowa ba. Amma yana kiranta ta yadda, to in ta samu juna biyu in ta mutu akan gwiwa, to na shahada ta tabbata. Saboda haka Iblis yana zuwa wa mata wato huɗuba, idan ga zuga su wai kar su zama sun ba da kansu, kar a raina su, kar a tsofar da su. Ba tsufa ba ne wannan, yau da gobe ce take tsofar da mutum, amma ba wai mu'amala ta auratayya ba. Sannan abu na biyu da yake haƙƙinsa shine ta zauna inda ya tsugunar da ita. Ba ta da ikon da za ta kama hanya ta fita wani guri ko ɗani ɗaya sai da izininsa. In ta saba wannan, ta saba wa Allah, balle ta yaji ta tafi gidansu. Duk abin da aka ɗora masa nauyi mata a wani lokacin ya sauka, sai dai in ta dawo. To wannan nake son mata su kula da wannan, su kula da faranta wa mai gida, su kula da lafiyarsa, su kula da kwanciyar hankalinsa, kuma su kiyaye ɗore-ɗoren wahalhalu. Kada mace ta zama rannana mai yawan kauɗi da kullum an zo ta dinga tsinan baki, ita kaza, ita kaza, ita kaza. A'a, kar ta yi haka. Ko ta zama annana mai yawan kan ƙara, kullum ƙara, ai kaza, ba ni da lafiya, kaza ya faru, ana neman kaza. Kar ta zama wannan. Don mace ce sak lafiyayya wacce take neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Mata da suke tashi yanzu na musulmi Hausawa, da aurenta ta ce da miji ko ya yarda ko bai yarda ba sai ta je gurin aiki. Wannan ya saba ka'ida. Zamani ne ya zo da haka, amma ba shari'ar da Annabi alaihi zo da ita ba. Sannan ko ya yarda ko bai yarda ba za ta tafi kasuwar ƙauye ciko. Haka mata suke yanzu. Ta tashi daga Kano ta tafi Lagos saye-saye, mijinta yana galo, dole haƙura iyayenta su haɗu su mara mata baya. Ran da ta shiga kabari ba wanda zai karɓe ta. Yanzu mata ta kai safara suke daga nan a ƙasa, su keta ƙasa da ƙasa, su wuce Najeriya ta boda, su shiga wata ƙasar, su fita, su shiga wata fatauci kuma su dawo, ko kuɗi suke nema ga aurensu, ko mazajen suna ɗaukan nauyinsu. Sana'o'i na mata da aka gada a nan, mata duk sun yi agar, sun zama masu arziki, sun je maka, sun kai waɗansu, sun sai gidaje ta hanyar sana'o'i na mata, duk an ajiye su sai leburanci.
A zauna da mace shekara 30 sai ta ce za ta koma makaranta, ta zube masa 'ya'ya, wai ba ruwanta da su, ba wani abu take so a yi ba. To ya kamata mata su yi la'akari da wannan. Wannan shine abin da nake ganin zan faɗa, ba zan tsawaita abubuwa ba. Illa a ƙarshe abin da nake faɗa, ko jiya da ne waɗansu baƙi ina gaya musu cewa mata su yi hattara, halin da ake ciki ba hankali ba ne. Wannan leburancin da ake ca su fita, mafi yawa ba abin da al'umma take buƙata ba ne. Akwai abin da in mace bata je ba, al'umma za ta shiga cikin zilla da ƙasƙanci. To ba a neman a ɗora su a wannan, sai abin da za su miƙe ƙafa su samu kuɗi su kece raini shi ake yi. Kuma ta rabu da 'ya'yanta, ba ta gina kowa ba. Ta je ta gama aikinta, in ana shekara 100 ana aiki, in ta gama aka shafa wani wace nasara ta ci? Babu. Sai nake gaya musu, ya ce da mata za su yi la'akari in ta Abdullahi bin Mubarak, ya abidal haramain law abasartana law wajadta annaka bil ibadati tar'abu. Yace za su dubi da mahaifiyata, da ta ishe su ishara. Bata je ta yi aiki ba, amma kuma ta raine ni, ta raini Malam Abdullahi, ta raini su Malam Adahama, ta samarwa da al'umma wanda za su yi wa al'umma gudunmawa. In aiki ta je, ko gwamna ta zama ko shugaban ƙasa, ba za ta samu achievement ɗin da tamu mahaifiyar ta yi ba. Ya ce sannan sa auna, Imamu Shafi'i yana cewa da janaza ake gane mutum. Ran da aka janaza ta fage sai ta yana shigowa, duk ƙofofinta a rufe suke. In aiki te ko shugaban ƙasa te, ba za a yi haka wanta mutu. Amma wancan da ta yi shi ya bata wannan. Amma matan yau ba sa kallon wannan, sannan ba su san me ta zama ba a barzo, ba sani ko ba san me za ta zama ba in an tashi kiyama gurin Annabi alaihi salam. To daga kallon rayuwar yau ba ta masu hankali ba ce. Muddar aka aje abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi muka ɗauki son zuciya, to ba zai kai mu ko ina ba. Domin iza dinu lam yakamul to fala kanatud duniya. Duk rigimar nan da ake, addinin da aka ajiye shine aka shiga. In dai bai kammala ba, dan shine zai tsaye da mutane, kowa ya mai da shi ya san kansa, ya abin da ya kamata yi a kan kansa, abin da ya kamata ya yan uwansa. To shine kowa zai ba da gudunmawa, rayuwa ta zama ta tafi cikin lumana da kwanciyar hankali da girmamawa. To ya kamata mu san addininmu, mu girmama shi, sannan mu kiyaye mutuncinmu, mu san mu suwaye, daga ina muka fito, me muka gada. Saboda haka mu kiyaye wannan mutunci. Hawaye ne, wace ke zub da nasa. Saboda haka mai ƙoƙari ba mu ba na ci mutunci madara. Madara wani abu ne daban, amma hawaye ne, wace ke zub da nasa. Mai ƙoƙari mu kiyaye. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wannan aure albarka, ibadar zuri'a saliha ɗayyewa kasira, ya hore wa mijin zaman miji, ya hore masa ɗaukar nauyi saboda Allah, ya hore wa matar zama mace ta aure saliha wacce za ta yi koyi da Nana Fadima radiyallahu anha a wajen zaman aure. Allah ya ba da sa'a, kuma da duk suka taimaka wajen abubuwan da aka yi, to Allah ya haɗa mu cikin ladan. Allah ya sa aljanna firdausi ita ce makomar mu. Magabatanmu kuma, iyayenmu da kakanninmu, Allah ya saka musu da alheri. Allah ya hore musu, ya ƙara musu karamar lahira. Allah ya ba su karama da ɗaukaka a alfirdausul a'ala. Ko kuma Allah ya kai lokacin da muka je inda suka je, kuma muna roƙon Allah ya mana abin da muka roƙa musu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Mun ji nasihohi masu matukan muhimmanci. Wato mu Allah tabaraka wa ta'ala ya sa sun shiga cikin zukatanmu baki ɗaya. Allah tabaraka wa ta'ala ya hore mana ainihin aiki da duk abubuwan da muka ji baki ɗaya. Allah kuma ya saka malam da alheri. Kuma Ba dai rubuto tambayoyi ba, amma akwai mutane guda biyu. Za ka yi tambaya? To, akwai Malam Hadi zai yi tambaya, alhamdulillah. To.
Assalamu alaikum. Farkon lacca malam ya nemi alfarma cewa ya zo da mutane, iya neman alfarma saboda shi ne ƙa'ida. Sai na ga kawai an bushe da dariya, ana ganin kamar shi malaminmu ne, bai kamata ya haka ba, kamar nashi ne. Iya ɗora mu ne akan tarbiyya ta Annabi, ba wai tunani mu nuna cewa haka so yake. Wannan abin da ya yi, duk inda ka je kai maka ɗora, ba wai mu ɗauke shi kamar raha ba. Ni abin da nake so malam ya ƙara bayani a kai ke.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Ai da na zo ƙarshen na faɗa da sai Annabi alaihi an gayyace shi liyafa, ya je ya ce to ne kuka gayyata, amma na zo da mutum, kun yadda ya shigo? In kun yadda ya shigo, muku yadda bai koma ƙofa ya zauna, in mun gama ya shigo. Suka ce sun masa izini ya shigo. Ai musulunci kowane abu za a yana da tarbiyyarsa, akwai adabu na yin wannan. To ladubba na ita walima akwai wannan. In aka gayyace ka sai ka amsa. Sannan in ka je, in aka kawo maka ɗan abin tattaunawa da ɗante-ɗante, shi ma sai ka ci, sai dai in azumi kake. In kana azumi wani za ka iya neman uzuri su ƙyale ka, amma in ba za su iya ƙyale ka ba uzurin, kana iya barin azumin ka ci don ka faranta musu. Sannan a yi wa ango, in na aure ne, a yi wa ango nasiha, kuma a yi masa addu'a ta zaman lafiya, kuma ƙoƙarin faranta masa. To wannan abin da ake yi kenan shine na dubban walima. Saboda haka ko a ina mutum aka gayyace shi walima, da kuma duk wanda suka shirya walima, su san akwai wannan ka'idar. In sun san mutanenmu ba su san sakandanta ba sa bin ka'ida, mun zama rayuwa kan rashin kan gado muke yi, kowa ya taho a haka. To su su dinga buɗe zuciyarsu, ba sai sun faɗa kowa ba, su baya Ubangiji su mata sun yafe, kowa ya shigo, shikenan. Amma ya kamata duk masu zuwa su fahimci musulunci yana da tsari, kowane abu akwai adabu na yin sa. To mu kiyaye ladubban yin, shikenan. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ina ga kaman haka in an zo, insha Allah an zo ƙarshen ainihin zaman, sai dai a cikin wa'anda suka rubuto takardu masu neman addu'o'i ne, akwai wanda ya nemi a yau mahaifiyarsa addu'a ba ta da lafiya, Allah ya ba ta lafiya. Akwai kuma wanda ya rubuta takarda akan yana neman malai masa addu'a, shi kuma jari yake nema, Allah ya ba shi jari. Wa'annan su ne kusan takardu guda biyu da.